نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وأنتم السلام عليكم ورحمة الله. Barkan da saduwa a wannan yammaci na 27 ga watan biyar shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 27 ga watan takwas ɗin shekara ta 2000, dan ci gaba da karatun littafin mu na Muwatta Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shi ne darasi na 88. Za mu tashi yau babul walima. عن انس بن مالك رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم راى على عبد الرحمن بن عوف اثر سفرة، فقال: ما هذا؟ قال: يا رسول الله، اني تزوجت امرأة على وزن نواة من ذهب. قال: فبارك الله لك، أولم ولو بشاة، أولم ولو بشاة. Kamar yadda muka faɗa, wannan babu ne da yake magana akan alwalima. Abinda ake nufi da alwalima a larabce daga alwalmu ne. Lafazin alwalmu kuma yana nufin haɗuwa, wato an sanya ma abincin walima suna walima listima'il zawjaini, domin haɗuwar ma'aurata guda biyu. Amma a cikin islahi da an ce walima shine abincin da ake yi bayan an riga an yi aure. To abin da za mu karanta cikin wannan babu hadisi da suke nuna shar'antuwar ita kanta walima din da kuma hukuncin ta cikin addinin musulunci, shin wajibi ke ko mustahabbi ko menene? Hadisin farko an karɓo daga Anas bin Malik, Allah ya kare da amiri, ya ce annan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ra'a ala Abdurrahman bin Auf athar sufra, ya ga alamun turare ga Abdurrahman dan Auf. Asar sufra, alamu na turare irin wanda mutum ke shafawa galibi idan an yi angwanci a can zamanin su. Fa kana sai ce: ma haza? Wannan launin mai nake gani a jikinka? Kada ya rasulullah, inni tazawwajtu imra'atan, ya ce ya manzon Allah, na auri wata mace ala wazni nawatin min zahab, a bisa gwargwadon nawatin min zahab. Nawat a larabce wato ƙwallon dabino. To amma ba ƙwallon dabino ake nufi ba, wani abu ne na awo wanda nawatin min zahab daidai yake da dirhami 5 a wancan lokaci. Wani suka ce daidai yake da rubu'i dinari na zinariya a wancan lokaci. Inni tazawwajtu aure ala imra'atan, na aure wata mace ala wajen nawatin, a bisa da sadakin da yake gwargwadon sa kamar nawatin min zahab, wato kamar wani ɓangare na zinari wanda ake iya kamanta shi da dirhami 5. قال sai manzo Allah ce: fa barakallahu laka, Allah ya sanya maka albarka. Sai kuma ya ce: aulin walau bi shatin, kai walima ko da akuya ce kadai. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, wal lafzu li Muslim, lafazin da kenan na Imam Muslim. Wato wannan hadisi na nan karanto idan mutum ya yi aure ke masa addu'a, ka ce da shi barakallahu laka, ko ka ce barakallahu fika, ko barakallahu lakuma, ko barakallahu alaikuma, ko fikuma, kana nufin ki da matar. Sannan kuma hadisin nan ƙarshe yana nuna shar'antuwar yin walima. Manzon Allah ya umarni ya ce: aulin walau bi shafi, kai walima ko da kuwa da wato ainihin akuya ne. Wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine malamai suka kasu kashi biyu sun fahimtar sa. Waɗansu suka fahimce shi a matsayin mustahabbanci yake nuna cewa dai mustahabbi ne, an so idan ka aure ka yi walima. Ba bambanci tsakanin farko da na biyu da na uku, kowane aure kai za ka yi walima. Suka ce mustahabbi ne. Aka ce mutane suka ce mustahabbi ne, suka ce duk da umarni ne, amma dai a tarihi wannan ne kaɗai muka wannan da kawai ganin annabi ya yi umarni. In ba haka ai sauran sahabbai da dama sun yi aure a lokacin sa ba tare kuma da mun ji ya yi musu umarni ba. Yin umarni da mutum ɗaya kawai na nuna mustahabbanci kenan. Amma waɗansu malamai suka ce mu muna nan za mu ɗauki dukkan al'amuru as-sadir min annabi sallallahu alaihi wa sallam ala al-wujub, umarnin da duk gangaro daga manzon Allah za a ɗauke shi ne bisa ga wajibi, har sai an samu wani babban dalili da ka iya mayar da shi mustahabbanci kafin ya ce mustahabbi ne. Amma in ba haka ba, Al-aslu fil awamir an takuna lil ijab. Asali shi ne umarni na fa'idantar da wajibi. Akan haka waɗansu daga cikin mazhabin shafi'iyya suka tafi, akan haka mazhabin zahiriya suka tafi, da dai da dama daga cikin manyan malaman da ba ta suka gabata. Wannan kuma shine ra'ayi mafi inganci, ɗaukan walima a matsayin wajibi. Wani muslim idza da'a ahadukum akahu falyujib urfan kana aw lahu. Amma hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza da'a ahadukum akahu, ko mun ke wannan rukuni hadisin Abdullah da Umar ko وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا دعي أحدكم إلى الوليمة فليأتها. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga Abdullahi da Umar, Allah ya kare da gare shi da mahaifinsa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: idza du'iya ahadukum ila walima, idan an gayyaci ɗayan ku zuwa ga walima, falyatiha, to lalle ya ce. Muttafaqun alaihi, wa hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Shi kuma wannan hadisin abin da ke nuna wa wajibin an ka walima, idan an gayyace ka walima dole ne kai. An gane ku? Mutum ya shiga masallaci kuma Zakariya yau ina da walima na ya aure, to dole mana Zakariya ne. Malam Dawud ina da walima yau na ya aure, dole ne. Amma ya zo shiga masallaci, ya jama'ar masallaci, kuna jina? Eh, muna jinka. Ina gayyatar ku walima yau a gidana idan an tashi. To dole ne kowa da ke cikin masallacin nan sai ya je, ko ɗaya wasu suka je sun ɗauke wa sauran. Za mu ce sai mu tambaye shi, domin inna al'amaru bin niyyat, ko ba haka ba? Lokacin da kake ba da wannan shirar, kana nufin ya jama'a masallaci su duka kowa da kowa, ko kana nufin a ciki a samu waɗanda za su je? In ya nufa kowa da kowa, to kowa sai ya je. In kuma ya a dama dai wani ne cikin jama'a, dan kuma in ba a samu wani ya je, wani zai iya zuwa. To ka gani, da waɗansu sun je sun ɗauki wa sauran. Manzo Allah ya ce za bu ya ahadukum ila walimati falyatiha. Idan an gayyaci ɗayan zuwa walima, shi ne ke je ta. Da haka Abdullahi da Abu Bakar ce ya an gayyaci walima, in ya ba da damar zuwa, sai ya aika da wakili ya ce ka wakilce ne dan ka je kuma ka yi masa addu'a, ka ce da shi barakallahu laka fi zawajika. Ya tura dan aiki, zai tafi dan aiki ne musamman ka je walima wa ya gayyata, amma ba zan samu zuwa ba saboda wani uzuri ya faɗo min shi, amma bai ka amma da dina dan ka sauke mu wajen. Su sabai ba su tafi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wajen mutum na a masallaci. Dan aka abin nan
Haka ne.
wanda a fahimtar da zai shiga shi ne an saba ko mutum zai bai zai a masallaci dama in yana nufin wanda su samu dama ne su bayan nufin su masallaci ba.
Malam Dawud ya ce abin da za a yi ne idan mutum ya zo ya sanar a masallaci ce jama'a ina gayyatar walima, wai za mu fahimci cewa dama dai abin da yake nufi waɗansu daga cikin ku, dan ya san da wuya ko kowa ya samu damar zuwa. Idan muka ɗauki wannan fahimtar wato kuma za mu gina akan kurfi ya danganta ya kuka kawo gayyata a tsakani. Idan mun saba gayyata a garin mutum, idan mutum ya zama masallaci sai a daina nufin duka su duka za su. In mun saba dama idan ya zama masallaci ya sanar, ma'ana yana nufin Allah akalla ya samu kowa ɗaya bisa uku masallaci ko rabi, to kaga in mutum sun ji sun ɗauke masallaci. Shi dai wannan abin da za mu amfana gaskiya shi ne idan mutum ya zo ya mutane a cikin masallacin su je, matuƙar adadin masallacin an samu waɗanda suka je sun ɗauke masauran. Amma inda za su je su duka kuma ba su yi laifi ba. A nan gurin inda za su amfana da wannan hadisi shi ne ko da adadin mutane ya yi yawa da aka je wajen za ka ce wannan ku koma ya cika haka, gidan ya riga ya cika, wanda bai samu wuri bai koma zai ce a mu da ana wuri ko ba a masallaci kuma ya kake mu kuma da kuma zo kuka ce mu ko ka ku zai mai da su wurin ke da su. Abin da muke so in ce mana dai, wato wajibin an da ya to sai dai fa a ce da kai malam wani ana gayyata ka, ya kawo wanda a faɗa maka cikin taro, in an faɗa cikin taro kan gudu ne za a iya ɗauke maka. Amma in aka zo aka same ka aka ce ina gayyatar ka walima, ko aka baka takarda a rubuce aka ce ina gayyatar ka walima, to ka Kaga wannan ya nuna kai ɗin nan dai kan dole sai kai. Sai kan ka da muka kwarin kuɗi ko ka aika da kanka ke da zai wakilce ka. Wa alaikum salam. Ne kuma na rediyo? Ana da yi farko ya an bai shigo da kowa ke shi ma da wanda kuma rediyo ya san aikin ya aka da mutane kuma su je ka. Sai mun dai na ga ji su. Da ko adadin wanda ya ji sai ya je. Wannan da wani na mai ya zama wanda zai ga kuma wani abu. Wani muslimin ina da ahadukum akahu falyujib. A wannan riwaya ta Muslim, manzon Allah ce idan a ɗan uwan ku ya kira, idan ɗayan ku ya kira ɗan uwansa, falyujib, ko an sa masa. Farkon kana auna wa babu aure ne ko ba aure ne, inda yake ce da gidansa dole kan an sa masa. Sai ya sami ka ce da Allah wani yana da yake gidana, na shirya maka liyafa ka zo ka ci abinci. Na shirya ma abincin dare ko na shirya ma abincin rana. Manzo Allah ce dole ka je. Dan ka shigar da farin ciki cikin zuciyar ɗan uwanka. Dan duk wanda yake da gidanka ya shirya maka abinci, ma'ana ya karrama ka kenan, sai kuma ya kamata ka karɓi wannan karamci. Dan karimi shi ke karɓan karamci, wanda ba ya karɓan karamci ba karimi ba ne ba kenan. Da haka sai ake son ka yi wannan dan ka shigar da farin ciki tattare da shi. Wa alaikum salam.
Mutum zai tafiya kuma ya zai ba.
Eh, to wannan zai ka zai yi tafiya. Ka da shi ne sun zaka tafiya zai ce biyo sai a to ina ganin da zai za a canza wasu ranar da kai saboda yau kuma na riga na ya azama yau tafiya zan je wuri kaza. Ya san kana tafiya ko ta kasuwanci ko wani abu. To sai a ɗaga zuwa wani lokaci. Urfan kana auna wa kun abin ya zama aure ne ko ba aure ba ne ba. To wannan shine inda wadansu suka take cewa ashe ana iya walima kan dukkan wani da farin ciki, ba lalle ba ne ya zama aure. Akwai kuma ra'ayin cikin fuka suna da yawa ƙwarai da gaske waɗanda suke cewa duk abin da ya same ka na farin ciki ya halatta ka kira mutane a zuwa ci abinci a gidanka. Sawa'un wannan abin aure ne ko ba aure ba ne. To amma dai abin da ya gaskata a sauri kamar da wani sahabi ke faɗa, mun gani annabi ya yi wannan din da yake karan kansa a lokacin yin auren. Lokacin aure ya yi kiran mutane da sauransu. Amma kuma ya tabbata kan tabbas cikin ayyukan wasu sahabbai suna kiran annabi gidansu ko ba lokacin aure sai sun shirya masa abinci a gidansu. Annabi har wani bawan Allah wata rana ya zo a annabi ya shirya wa abinci annabi abinci a gidansa. Ya ce manzo Allah ina da ya saka cin abinci a gida. Ya ce yau ce shi ya faɗa mana na tsammanin manzo Allah zai je gida ko da mutum biyu. Ko kawai manzo Allah ce jama'a idan an tashi za mu je gidan wani abinci. Wani shi kaɗai zai je kila samun kwano ɗaya da za a fito da shi. Yanzu an ga mutane da yawa ya za a yi. Hankalin zai tashi matuƙa. In ji gida faɗa ma to ga manzo Allah ya zo shi da sahabbai ƙofar gida don Allah. Kowa ya wata haikon yana jiran mu zai faru. Sai faɗa ma su da abin da ke faru mutum ya za ka yi abin da ke hannun ka za a kira ka iya fitarwa. Ni dai sai ka koma ce manzo Allah abin ku ba yawa ya ka kun da kawo. An ga kawo abin da manzo Allah ya sa hannu a cikin sai da yawa bismillah. Aka yi ta aka yi ta. Kowa ya kuma abincin bai kare ba aka mai mutu da mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana. To wannan da makamantan da akwai inda sahabbai da dama suka gaishe annabi zo gidan sai ci abinci ba tare da alaƙar sun yi aure ba, sai dan kawai suna son su faranta masa rai. Suna son su ba su masa rai, suna son su abin nan ɗinsa. Wani ma zai ce annabi ka zo gidana kawai sai yanka wa annabi rago. Wani ma zai je gashi ya latsawa ya wani rago ne kuma kafin ya yanka wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To dole da cikin karamci da aka san sahabbai da shi. Wanda irin wannan karamci suke son koya mu koya kan muke a hankali a hankali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya matsayin walima mata, wasu suna inkari suna ne kawai na maza ko kuma mata ma ya halatta. Wani misali, mace idan ta aure za ka samu cewa ta ga ƴan uwanta zuwa wajen taron walima. Ba su ɗaura auren
Shi dai haƙƙin walima yana kan namiji ne. Annabi bai ce su mata ita idan an aure ta ta tsara walima bai ce ba.
Haƙƙin walima yana kan namiji ne wajibcin a kan sai ita mutum ba wajibi ne a kanta ba. Idan ita kuma ta shirya abinci da kuɗinta ko da taimakon ɗan uwanta don ta kira mata yan uwanta su taya ta murna, shi kuma ya halatta. An gane ko? Ai an samu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ɗaya daga cikin matan sa, Safiya ce ma in ban manta ba. Safiya, wato Ummu Salma, ta shirya mata a ta kayan ado za su zabi Annabi da shi. Kuma an samu lokacin da aka kai Aisha, wasu kuma ta sun zo sun taru a gida, har kuma aka shirya musu abinci aka ba su a daren da aka ummu da Aisha. Lokacin da Annabi ya shigo, matan ma suna zaune. Da ya zo dama da cikin ladabin an ganci, idan ya shigo da ɗauko na bai ba a wannan daren. Ya so wani lemon mai ɗan tsada wanda shi ma kila bai taɓa sa ba sai a nan. Ko ya so tsire, ko ya so kaza, ko ya so wani abu, wani dai abu da wanda zai ɗan burge ya ɗan kawo. Wanda Allah ya cikin kofi da madara ya zo bai ma Aisha ya ce ta sha. Matan da suke wurin ma manzo Allah bai ce ya iya karan domin ya kawo da kai mun kofi ta a kai ko abu guda biyu ga kariya ko ga abin da ba wani kofi ku ga ba ku. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: شر الطعام طعام الوليمه، يمنعها من ياتيها ويدعى اليها من يأباها، ومن لم يجب الدعوة فقد عصى الله ورسوله. أخرجه مسلم. Wannan hadisi an kawo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: sharru ta'am ta'am walima, mafi sharrin abinci shine abincin walimar da yumna'uha man yatiha, wanda ya zo wajen aka ce koma, aka hana shi shiga. Wa yud'a ilaiha man yabaha, wanda shi kuma yana ganin ya fi ƙarfin ma ya zo wajen saboda matsayin sa, saboda mukamin saboda sarautar sa, an je an kawo masa kuma da gida an ce sai ya zo. Amma ga suna kamar da Allah ya yi a jeje jeje an ki, an je an gaito wani malaka, shi kuma ya ki zuwa. Manzo Allah ke to sharrin walima ke da shi ne irin wannan walima. A cikin ne idan mutum zai kira mutane zuwa ga walima, zai kira ne ba tare da bambance tsakanin talaka da mai kuɗi ba, tsakanin mai sarauta da wanda ake sarauta sa ake mulkar sa ake ba. Zai kira ammatun nas. Lokacin da Annabi zai walima, sai talaka sai abincin a gida walimar Zainab, ko tura masa Umar da ya kan titi ko kuma da mutum sai ya shigo kan titi aka sa da ka zo ka ce manzo Allah ne kiran ka cin abinci. Kaga nan abin da yayi da wai da kowa ba haka ake yi. Kuma duk wannan nan da muhimmancin walima, kuma abin da ake so walima, ko da mutum shi baya da halin yi, ya kasa kuɗi da yawa wajen auren, yanzu ko baya da halin yi, to sai a taimaka masa. Domin amfani da kanan ango, ko ya fito da kuɗi mana a taimaka masa. Haka manzo Allah ya lokacin da aka aure Safiya da ya tare da ya kan titi daga kan ana da an da kan hanya daga Khaibar zuwa Madina, ana aka tare da ita. Sai aka zo wani waje, sai aka yada zango inda za a yi walima kafin a shigo garin Madina. A halin tafiya aka yi wannan, a halin tafiya aka yi walima. Sai manzo Allah ko kuma ke cewa duk wanda yake da yara na abincin guzuri ya dan miko mana. Ko wanda ya je kawo cuku, ko wanda ya je kawo dabino, ko wanda ya je kawo dan mai sai naman da yake da shi. Aka zo aka shimfiɗa buzu buzu da irin wannan fata kenan da aka shimfiɗa shi a baibai, aka tara dabino da cuku ana ta. Ina ruwa? To an yi za a wannan lokacin damana an yi ruwa, ga ruwa a kwance da kyau wanda zai ko ku yi da su da ruwa. Sabon suka ce muna cin dabino, muna cin ruwan kai. Rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Su ne su ne da duniya ko ba abu ne mai sauƙi cikin rayuwa, sun ɗauke da arha ko cikin musu mai sauƙi. In ka ɗauke da girma ne, a ni na fi ƙarfin kaza, ni na fi ƙarfin kaza, na fi ƙarfin in ɗaura kaza, na fi ƙarfin in shiga mota iri kaza, na fi ƙarfin in ci abinci ne kaza, to sai ka sha wahala. Amma ka ɗauka duk abin da ka samu shi ne naka. A ranar da ka samu abu mai sama ka ci, ranar da ka samu tsakatsaki ka ci, ranar da ka samu na ƙasa kuma ka ci. Kai wa Allah godiya, to wannan shine bawa na gari. Amma bawa mai girman kai, na fi ƙarfin kaza, na fi ƙarfin kaza, a zo kaza ɗin zai fi ƙarfin ka wata rana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, muna da wani matsala, matasan mu sai ga ba sa zuwa sallar jami'a a unguwarmu. Kuma in sun yi an wani su ne sai walima kuma kan ta da ga sun yi wani kwakwan sun yi mata suka ce.
Bayani zai ga wannan nan gaba. Ya haƙuri, bayani zai zo.
شر الطعام طعام الوليمة يمنعها من يأباها ويدعى إليها، يمنعها من يأتيها ويدعى إليها من يأباها، ومن لم يجب الدعوة مازال في wanda bai ansa gayyata ba faqad asa Allah wa rasulahu. Hakika ya saba Allah, ya saba wa Allah. Duk wanda aka ce ina gayyatar ka walima ya ki zuwa, to ya saba Allah, ya saba wa Allah. In ka san kana da uzuri tun wajen gayyatar sai ka faɗa da ya ce kina gayyatar ko wannan ka ko yana da wani uzuri da ko na ya ce shi ke na muka uzuri. Amma in har ya tafi, to ko ba halin ka je ka riƙa masa uzuri, duk in ba ka za ka tura wanda zai tafi ka don yadda bala da ba zai kazo da faɗa maka. Wannan hadisi Muslim ne rawaito. وعنه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا دعي أحدكم فليجب، فإن كان صائما فليصلي، وإن كان مفطرا فليطعم. أخرجه مسلم أيضا. وله من حديث جابر نحوه وقال: فإن جاء صائما وإن شاء ترك. Wannan hadisi an karɓo shi kuma daga Abu Hurairah, ya ce manzo Allah ya ce: idza du'iya ahadukum falyujib, idan an yanki ɗayan ku lallai ya amsa gayyata. Fa in kana sa'iman, in ya zanto yana azumi, falyusalli, to sai ya addu'a. Domin shi ne as-salatu a nan da ma'ana al-lughawi, da ma'anar ta na lugha, falyusalli ma'ana ya addu'a. Malam ya lamba da kasa ai kan yi bil khairi wal baraka, sai addu'a fatan alheri da albarka. Haka wasu malamai suka fassara, wasu suka ce a za mu ɗauki sallah ala haqiqatihi shar'iyya, ay yastajilu bis salati an at-ta'am, wai in ya je wajen yin sallah in yana azumi ko kuma ya sa ta abinci kuma ya koma gefe guda yana sallah. Haka wasu suka fassara hadisi, amma na fassara ta ne ce kawai, fassara da ya gari, fassara ta kusa kai ne kai. Fa in kana sa'iman, in ya kasance yana azumi, fa yusalli, ko addu'a ta gari, ba sai ya ci abincin ba. Wa in kana muftiran, in ya zanto bakin sa buɗe ba azumi ce ba, fal yat'am, ko sai ka. To a nan wurin ne ya kuma fara suke tasowa. Mun ji cewa yin walima din tilas ne ga wanda ya aure, haka ne ko? Mun kuma ji cewa an ta gayyatar walima din da duk wanda aka gayyata kuma tilas ne ya an gayyata. To idan ya je wurin cin abincin tilas ne ko ba tilas ba? Nan wurin ma zahiriya suka ce cin abincin tilas ne. Waɗanda suka ce ba tilas ba ne, suka ce zuwa shi ya fi amfani, ba lallai ya ci abincin ba, suka ce domin da kuma Allah ce idan kana azumi in ka ga dama ka yi addu'a, in ka ga dama a ya ce in kana azumi ka yi addu'a, ma'ana ba ka ci abinci ba. Inda cin abincin dole ne sai ka yi da kuma da Allah sai ka ci, in kuma bakin ka gobe sai ka ci abinci. Waɗanda suka ce kuma tilas ne, suka ce cin abincin da aka ce tilas ne na walima, suka ce wa tu'addi hadha al-wajib wa yasqutu anka hadha al-wajib bi luqmatin wahida. Wannan wajibin idan kai loma ta ka sake ta biyu, ta uku, ta huɗu ne kuma duk ganin damun ka, amma in kai ɗaya ne ka sake wannan wajib. A wani hadisin na Jabir dan Abdullahi, shi ma Muslim ya rawaito kwatan kwatan sa, amma ya ce fa in sha'a sa'ima wa in sha'a taraka. Kaga wannan ke nuna cin abincin ba wajibi ba ne, dan ya ce idan ya ga dama ya ci, in ya ga dama ya bari. Da haka dai an ta gayyatar shi ne tilas, amma cin abincin ba tilas ba ne. In kana sha'awa sai ka ci, in ba ka da sha'awa sai ka bari. To amma tun da yake in sha'a sa'ima wa in sha'a taraka, in ya ga dama ya ci, in ya ga dama ya bari, to da ci din da barin wanne ya fi? Shi ne. Shi ne domin a cikin cin abincin akwai shigar da farin ciki da zuciyar su wanda ya gayyace ka. Da haka lalle ka shiga masa farin cikin nan zai. وعن ابن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: طعام الوليمة أول يوم حق، وطعام اليوم الثاني سنة، وطعام يوم الثالث سمعة، ومن سمع سمع الله به. رواه الترمذي واستغربه. الترمذي يروي أما حديث ne غريب. ورجاله رجال الصحيح، رجال فا مر وقلت رجال الصحيح ne, wato dukkan su mazaje ne da ake inganta hadisi kuma sun rawaito. Malam ya lamba da kasa. Wa rawahu Ahmad wa Abu Dawud an Qatada an al-Hasan an Abdullah ibn Uthman al-Thaqafi an rajul min Thaqif yuqalu inna lahu ma'rufan wa athna alayhi. Qala Qatada: إن لم يكن زهير بن عثمان فلا أدري ما اسمه. وفي حديث إمام أحمد يروي حتى أبو Dawud daga Qatada, shi kuma Qatada daga Hasan an Abdullah bin Uthman al-Thaqafi, daga Abdullah bin Uthman al-Thaqafi an rajulun min Thaqif, daga wani mutum cikin mutanen Thaqif, kabilar Thaqif kenan. Yuqalu inna lahu ma'rufan, ana cewa mutum ne nagari, yana da ayyukan alkhairi, wa asna alayhi, har ma ya yabi. Qala Qatada, Qatada yake in lam yakun Zuhair bin Uthman fala adri mafi. To wannan mutum duk da ba ban sunan sa ba, in dai ba Zuhair bin Uthman ba ne, to ban san ko wani ne. قال قال رسول الله صلى الله عليه الحديث. قال البدوي لا أعلم من زهير بن عثمان غير هذا الحديث. بان san زهير بن عثمان من هذا الحديث da in ba wannan ba. Wa ذكر البخاري باب إجابة الوليمة والدعوة ومن أولم 7 أيام ولم يؤكد النبي صلى الله عليه وسلم يوما ولا يومين. Imam Bukhari ya yi babu, ya ce babu ijabatu walimati, babu da ke nuna an ka gayyata walima da an yi mutum, wa da'wati, da kuma yin walima yi gayya, wa man awlama sab'ata ayyam, babu da yake nuna wanda yi walima bayan kwana 7 da tarewar mace. Wa lam yu'akkid an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawman wala yawmayn. Bukhari ya ce manzon Allah bai iyakance yini ko yini biyu ba. Abinda Bukhari yake nufi da wannan babu kamar ya saba ma wannan hadisin kenan, dan shi wannan hadisin da yake cikin sa cewa ya ta'amu walimati awwal yawmin haqq, abincin walima idan aka yi a rana ta farko wanda ya zama gaskiya ne, wa ta'amu yawmin Thani sunna, in a rana ta biyu ya zama sunna kenan, wa ta'amu yawmin Thani sunna, idan a rana ta uku aka yi ya zama sunna kenan, wato ba dan Allah aka yi kenan, dan mutane kawai suka. Wa man samma samma Allah bihi, duk wanda ya abu da mutane su ji su babu labari, to kuma Allah zai yaya ta shi ranar tashin kiyama ya ce abin da ya ba dan ni ba. To sai da shi wannan hadisi duk bayan wannan dogon bayani hadisi ne bai ina fata mun hadisi ne bai na in hadisin ya inganta da abin da yake nuna wace na iya mai walima a yi wa yau inda ya inganta ba ma inganta ba. Inda ya inganta yana nufin ka iya ba da mutane wa abinci ka sai ne ba a dawo ba za ka ke dawo kawai ya hana ka yi na wani uku ne, amma ka iya yi ne ba ma inganta ba. ولم يساعد من أنس عند ابن ماجه. Wannan hadisi yana da hadisi da ke mafi shaida daga Anas a wurin Ibn Majah, shi ma duk da yake ne dukkanin su ba su inganta ba. وعن صفية بنت شيبة رضي الله عنها قالت: أولم النبي صلى الله عليه وآله وسلم على بعض نسائه بمدين من شعير، أخرجه البخاري. أن حديث صفية بنت شيبة، حديث صفية بنت شيبة، من القرآن، صفية بنت شيبة Allah ya kare ta gare ta tace: أولم النبي صلى الله عليه وآله وسلم على بعض نسائه بمدين من شعير. Manzo Allah ya yi walimar wani ɓangare na matansa lokacin da ya auri wani cikin matansa, ya yi walimar bimudaini da mudu biyu da nabi biyu min sha'ir, na dangin abincin da ake kira sha'ir, wato aka yi sarrafa shi abincin mudu biyu ka kusa mai daidai kuma suka ce. Wato wannan abin da wannan ke nuna wa dan abin da ya sauka da shi ya yi mata ya sa. Idan mutum ba ya shi kuma yan uwan sa makwabta dangi sai su taimaka masa har a samu masa. Idan mutum ba ya zama kaɗan, yan uwa da makwabta da dangi in suka dafa abin suka kawo masa dangi su ne baki, wannan kuma sun yi alkhairi ko ya ko. Wannan hadisi a kan Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito. وعن انس قال: اقام النبي صلى الله عليه وسلم بين خيبر والمدينه ثلاثه ليال يبنى عليه بصفيه. An karɓo hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ya kare ta da ya ce manzon Allah ya zauna tsakanin Khaybar da Madina salasa layalin, kwana 3, yubna alaihi bi Safiya, yana tarewa da matarsa Safiya bint Huyay ibn Akhtab, wanda ya da ita ne da sadakinta shine yancin da ya ba shi ya aure ta. فدعوت المؤمنين إلى وليمته. هذا ذيك سيدنا مثل أئمة قلوبه وليمته. فما كان فيها من خبز ولا لحم. يقول أولا وليمة با أبين أكا سامو نا غراسة ko nama babu. وما كان فيها إلا أن أمر بالأنصاع. Ba abin da aka samu a cikin walimar illa annabi ya yi umarni bil ansa'i. Al ansa jam'i na an-nuqu. Annuqu kuma shi ne fata jibiliya. Annabi.
Fa ulqiya alaiha at-tamru wal qattu wal samnu. Sai aka zo mai dabino ya kawo ya ajiye, mai cikin ya kawo ya ajiye, wanda yake da kaki da tsin da kararren abin da ɗin shi ma ya kawo ya ajiye. Akwai kowa zai kawo masa ya sa haka ana haɗa. Wato wannan ke nuna walima da abin da ya faru da kai. Mai walima ko da ba da hali ya kasance ya kira mutane ya ba su boko boko suka jarwaye, in ya haɗa buhun ɗan biredi biredi kuma duk ya yi kuma dai. Muttafaqun alayhi. Wannan min Bukhari. وعن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا اجتمع داعيان فأجب أقربهما بابا، فإن سبق أحدهما فأجب الذي سبق. رواه أبو داود وسنده ضعيف. Shi wannan hadisi an karɓo daga wani mutum cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: idan sama'a da'iyani, idan masu gayyata biyu suka haɗu rana ɗaya ko da yake ka, wanda yake ka zo wani mata, wanda ma zai ce ka zo wani mata, da kuma yake da kai ka amsa ya zaki, sai ce ba duk aqraba ma baban, an sa wanda gidan ko kusa da kai. Fa in sabaka ahaduhuma, in ko ba lokaci ko suka faɗa maka ba, wani ya zo da safe za ka sanarwa, sannan wani ya zo bayan azhar. Fa ajibu alladhi sabaqa, an sa wanda ya riga kawo maka takardar da yake. رواه أبو داود وسنده ضعيف. ما لم يعلم بقى في إسناده أبو طالب يزيد بن عبد الرحمن الدلامي، وثقه أبو حاتم الرازي. وأن الراوي فيه في سنة أبو طالب يزيد بن عبد الرحمن الدلامي الدلامي. أبو حاتم يأتي من كل ثقة. وقال أحمد بن معين لا بأس به. وقال ابن عدي في حديث الليل إلا أنه يقتل حديثه. Yake ne wa in dai ɓangaren hadisi ne kan ba a yake cewa mai rauni ne, sai dai kuma akan iya rubuta hadisin sa dan an nema da zan ke masa sai da a inganta shi. Wal hadith rawahu aidan Ahmad wa zada fa inna aqrabahuma baban aqrabahuma jiwaban. Ko ina da hadisi ne ko da yake ne. To tunda hadisin da yake ne ya zan mu kan mutum ko da yake. Muna da ka'idoji na shari'a na la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In mutum zai iya amsa da yake su gaba ɗaya lokaci guda, tana nan a kan kai. Wannan ya sa da azhar, wannan ya sa bayan isha, idan lokacin ta ta wani mutum ne da yake ka wannan yau, wancan gobe, a lokacin da ya wani. Amma in lokacin guda ya da yake ka kuma dukkan su ƙarfe 8 na dare, to nan gurin bai kullu Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya lura wane ne ya riga aikin, wane ne ya riga zuwa, shi ya ƙarfin haƙƙi a kansa. Don wancan wajibin da ya zo ya tarar da wani wajibi ya mamaye wannan lokacin. Wanda ya riga zuwa shi ya yi ke kansa, wanda ya zo daga baya kuma ai lokacin babu. Na'am.
Kamar wanda ya riga zuwa ya faɗa wa wanda ya
Abin da ya kamata ya ce Allah inda wani ya kai sai ka samu ne kuma shi ma ka kuma lokacin da ya ka faɗa masa. To a gaskiya wancan lokacin da ya an da yake ne ba lokaci ya samu ba shi ne na samu ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana to a nan gurin muka tambaye ku kuma mun tafi miki goma.
Sai dai in za ka faɗa masa, in kuma ya faɗa maka shi kenan. Wancan da ya faɗa mana ƙarfi da ma na farko ya yi da kuma za a da yake da biyu. Na farko da ya zo da ya ka amsa sai na ƙarshe ya zo ka gaskiya wani na ta zama biyu. Sakamakon haka kila ba zan zo kan sani ba sai ƙarshe ƙarshen lokaci. Idan sai in an kuma tana an da kuma in je can. Don za ka iya wannan kuma duk ya haka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da walimar nan, ya matsayin mata yadda suke bari ranar takwas ga sun haihu ko su aika da ko kati ko kuma sanarwa cewa suna da walima?
To ai kun kana magana haihuwa ne, mu kuma muna magana aure ne.
Ai saboda maganar walima ne malam.
Ai ba an ne da mun magana ba muka ce waɗansu malamai sun ce duk wani abin farin ciki za a iya walima. To an ga ra'ayin wannan malamai
Kenan da iya
mun karanta wannan a baya ba ka kana mun baya da ka tare ba mun karanta hadisin da ba abin da hadisi yake cewa a farkon babu yake cewa wa li muslimin ibada ahadukum ma ba'a qalbi irkan kana auna wa ina zuwa ka fahimta mun kan wannan hadisi shi ke shi ke.
وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: لا اكل متكئا. رواه البخاري. Wannan hadisi an kawo daga Abi Hurairah, Allah ya da gare shi, yake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la akulu muttaki'an, ni kam ba na cin abinci a cikin gide. Wato Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi a babin walima, kuma cikin walima akwai cin abinci, akwai shan abinci. To kai da aka gaita din ya kamata ƙofar da za ka ci abincin ya zanto ƙofar da manzo Allah ke cin abinci. Manzo Allah baya cin abu a cikin gida haka sai ya tashi a zaune, sallallahu alaihi wasallam. Haka baya cin abinci a cikin gida sai ya tashi zaune, sallallahu alaihi wasallam. وعن عمر بن ابي سلمة قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام، سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Umar ibn Abi Salama, ya ce Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya gulam, ya kai yaro, sallallahu, ka ce bismillah in zaka ci abinci, wa kul mimma yalika, ka ci abin da ke gabanka, wa kul bi yaminika, ka ci da damanka, makin kada ka ci da hagu, wa kul mimma yalika, ka ci abin da ke gabanka wanda yake sun ka kai ka ci da wani. An gane ko? Wato wannan hadisi dangantaka da wannan babu shi ne wato ladabin cin abinci da an je wajen walima da farko dai ne ke bismillah in zaka ci abinci. Yin bismillah kuma wajibi. Idan mutum ya manta a farkon fara ci da bismillah, bai yi bismillah a farkon sa, ko daga lokacin da ya tuna sai ya bismillah. An gane ko? Ko bismillah din ba a fara ta Bismillahir rahmanir rahim, bismillah kadai ya wala farko ya ne. Wa kul bi yaminika, ka ci da dama. Wannan duk yana cikin ladabin cin abinci, cin abinci da dama. Haka cin abinci ma da dama. Manzo Allah ce kar ku ci da hagu, sai kan ne ku ci da hagu. An gane ko? Wa kullu mimma yalika, ka ci daga abin da ke gabanka, da abin da zaka ci da abin da zaka kai duk zaka sauka ne da dama, ba za ka saba da ba za ka ci da hagu, za ka ci da dama ne ka kuma sha da dama. Ina fata an fahimta. Manzo Allah kuma ya taɓa cewa wani mutum da ya zo yana cin abinci da hannun hagu, yake ci da dama mana, saboda girman kai sai ce ai ni ba zan iya ci da dama ba, na riga na saba da hagu. Sai manzo Allah ce ko ba za ka iya ba. Daga nan bai sake iya ɗaga hannunsa na dama ya kai bakin sa ba, sai kai hannun ya sanya saboda addu'ar da manzo Allah ya masa. Shi da dama na hannu ba zai ci da dama wanda Allah ai ni na riga na saba da manzo Allah ce lasta fata kar Allah sa ka iya da shi ke nan. Daga lokacin hannun kuma sai ya maka ne masa haka, ba zai iya ɗaga hannun dama ya kai bakin sa ba. Saboda haka duk wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu lura da su, mu lura da su da karan kanmu, mu lura da su da ƴaƴanmu, musamman yara. Mutum ya saba yaran suna cin abinci a gaban sa yana gani, ko wani abu zai bayar da ya karɓa da hagu ya tsawatar musu. In ya ga za su abincin dama za su ya ga za su abincin hagu za su kai da hagu, ya tsawatar musu. Lalle su saba da dama ƙarfi da yaji. Yara sun suna yara lokacin da mutum zai iya san karatu a wannan sai duk wannan da bai da musulunci. Na gaba wannan mai ka ci daga abin da ke gaban ka. Wannan ana magana idan kuna cin abinci ku da yawa. An gane ku? Kuma zan ko kwanon abincin nan naku guda ɗaya ne, kowa na ci daidai da kanka. Kar ka zo ka ɗauki na gaban ka, kuma ka je ka ɗauko gaban wancan, kuma ka ɗauko gaban wancan, kuma ka ɗauko gaban wancan. Lalle mutum zai ci gaban ka. To a nan sai wani kuma da mutum cewa to amma idan abinci ya zanto abinci ne, amma in kayan marmari ne babu ne ka ɗauki na gaban wani. Kamar an zo da babban plate, ga ayaba, ga lemo, ga abarba, ga gwanda, sai ba ka sha'awar ayaba, ga lemo kan gaban wani, to sai ka miƙa hannunka sai ka ɗauko na gaban ka. Wannan babu ne. In nau'i daban-daban ne abinci, ga wanda ka fito babu laifi, amma in abinci kala ɗaya ne, duka lemo ne, duka ayaba ce, ko a kawo marmari ɗin ne, sannan gaban ka kaɗai za ka. In abinci iri ɗaya ne, duka shinkafa ce ko duka tuwo ne, na gaban ka kaɗai za ka. Amma in abinci kala kala ne a ciki, ga wanda kake so gaban wani, ga wani kuma a gaban ka, to sai ka tuna wanda kake so ko da ba a gaban ka yake. Sun kuma hujja da wannan da cewa hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim.
Wani mutum ya bai shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gidansa. Wani shahararren tela ne a Madina. Ya bai cikin sahabbai sai ya shi manzon Allah sallallahu alaihi gidansa, sai ya shirya masa abinci. Cikin abincin da aka shirya akwai gurasa, kuma aka yi miya ga nama a cikin miyar ma kala kala, ga nama a ciki, ga kaza ga kaza ga kaza ga kabewa. To manzon Allah yana da kan kabewa matuƙa. Anas dan Malik ya ce ina kallon annabi sai da kika kabewa ne ya ɗauka a can, ya ɗauka a can, ya ɗauka a can. Yace in da ga annabi yana haka, ni ma tun daga nan duk inda nake cin abinci sai na bibi kika yawa duk inda nake na ci. Saboda san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahallin shahid cikin hadisi, kaga manzo Allah ya bibi kika yawa da wanda take gaban da wanda ba ta gaban sa. Saboda mutum yana da sha'awa ta musamman a kanta. Wannan yana abincin ba kala ɗaya ba ne, shi yasa manzo Allah ya haka. Akwai kabewa, akwai nama, akwai gurasa. To kuma manzo Allah ya yi kabewa ne sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ne wadansu suka fahimci cikin kafa hujja cewa idan abinci kala kala ne a cakuɗe, to dan ka bibi su gaban wani babu ne. Amma idan abinci kala ɗaya ne ba kala biyu ba, to baya halatta bibitar gaban wani sai dai ka kuma gaban ka kaɗai. Yana fata an bayyana. Wa alaikum salam. Sai ka ce ne maka. Sai ka ce ya ne maka. Abin da za ka ce da Allah ya bani ko naman nan da ke gaban ka. Kai ka'ida idan ai akwai wani kuɗin da ke cikin da Allah kan wannan kuɗin da sun dawo gaba. Kuma har yau idan ka zo wasu ƙasashe daban, a musamman lokacin da karatu da malamu suna yawan gayyatar mutum abin da ba za ku so da kai idan Allah ka zo gida na ya fita. Malamin ka zai gayyake ku 20 ku 30 ko kila mutum a zama gidan ku za ku ci abinci. Idan ka zo yana abinci da Allah, abin da ya ka fito sai ka tura maka shi gaban ka. Ba na ma kuke so ba, sai ta buɗewa yana yankawa yana turo ma gaban ka. Da ka kai wani baki kafin ka kai wani ya saka turo ma gaban ka. Wa yuquluna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Amma a shi ma yana cewa amma kana da nufin da Allah ya san turo na wannan na gaban ka. Abu ne mai sauƙi, ko ka tura masa ne ne duniya. Amma in ka yi musu muna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, yo a banza mutanen da suka tsara saura. Abinda manzo Allah, abin da aya take wa yuquluna ala anfusihim, suna fifita wani da buƙatar su walau kana bihi khasasa, ko da suna san abu. In ce kai kana ko sun hakura su baka. Ka'ida kenan al-isa kufar da yau ko ta riga an yi masa sallan gawa. Siffa ta inkari fifita wani abin da kake so yana da wahala ƙwarai da kuma da cikin siffar imani, siffar mummunan farko da ita suka nasara kan kowa. Inkari in dai harkar duniya ta abin da ake so isari, amma harkar lahira ce wannan la isara da sa'a da lokacin za a babu isari. Ina da fata fahimta. Abin da ya shafi duniya, abinci kana da buƙata kan wanka da buƙata kan ka bar masa. Isari ka hakura da kanka ba su mai yawa, tare da cewa kai ma kana son mai yawa, amma ka hakura da kayan da ba su mai yawa. Isari kana buƙatar ruwa kuma yana buƙatar ruwa, ka ɗan taka ɗan ka bar masa ruwan da ya samu mai da isari kenan, ba wai ka taka kuma idan ya buƙatar kila ba zai samu ba. Kuma sufar sahabbai ke sun da yanzu su zo na an kuku wala ta yi, amma in an zo harkar lahira to ne ya ce wanda ya wani kawai dai kuma da sahun gaba sun kama sahu ko da wani bawan Allah ya zo da fijiyar suka ce kuma za ka fita ba sai ya zo da zuwa da shi ba an yi neman lahira ake ba wani wanda zai ga ne wani a nan ya an bayyana ko shi yasa da wannan da su da shan ruwa ya gama shan ruwa yana cikin tato nan gefen hagun ɗinsa ga wata kuje nan gefen damansa ga wani da larabin koyo tambayoyi zai kawo da zaman da Allah ba ɗan da ba ne ba. Kuma sai kan lalle da manzo Allah zai san ruwan nan wanda zai fara ba ya wanda yake da masa sai ya zo yake ƙoƙarin ya kwato wa Abubakar ita ya ko ai ka ga wannan ka Abubakar kuma da buƙata yana ba ku ka'ida kenan al-isa sufar da yau ko ta riga an yi masa sallan gawa. Siffa ta inkari fifi da wani abin da kake so yana da wahala ƙwarai da gaske. Kuma da cikin siffar imani, siffar mummunan farko da ita suka nasara kan kowa. Inkari sun dai harkar duniya ta abin da kake so isari, amma harkar lahira ko wannan la isara da sa'a da lokacin da babu isari.
Ina da kan fahimta. Abin da ya shafi duniya, abinci kana da buƙata kan wanka da buƙata kai ka bar masa. In ta yi ka kuma da kanka ba shi mai yawa, tare da cewa kuma kana son mai yawa, amma kana kuma da ƙaramin gaba mai yawa. In ta yi kana buƙatar yawa kuma ka karɓi kira. Sannan kuma kila ta so ka kafi ne da kuma sauka ba kuma ka bi yin da ya sauka. To amma idan kana ci gefe da gefe shi ne sai da kuma ƙarshen abin da ka ci ne shi ne wannan tsakiya. Kuma shi yasa ake son ka yi ƙoƙarin ka zuba abincin daidai yadda za ka iya cinyewa. Dan manzo Allah sallallahu ya kasance idan ya ci abinci yana kuka ya hatta kwanan da yake dan baka sani ba a daidai ina albarka take, kila albarka tana cikin na ƙarshen abin da ka bari baka cinye ba. Shi yasa gara ka ci, gara ka zuba ɗan kaɗan ta yadda in ka cinye wa ka kuma ka tsara da ka zuba da yawa kuma ka bari. Duk wannan yana cikin ladarin cin abinci. Yace kulu min jawanibiha, ku ci daga gefen ta, wala ta'kulu min wasfiha, kar ku ci daga tsakiya, fa inna al-barakata tanzilu fi wasfiha. Wannan hadisi rawahu al-arba'a, malaman hadisi huɗu suka zo, wa hadha lafzu an-nasa'i wa sanaduhu sahih, tabbas hadisi ne wanda yake sahih. وعن ابي هريره قال قال رسول الله، وعن ابي هريره قال ما عاب رسول الله صلى الله عليه واله وسلم طعاما قط، كان اذا اشتهى شيئا اكله وان كرهه تركه، متفق عليه. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah ya ce ma aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'aman qat, tunda annabi yake da taba aure abinci ba. Kana idza ishtaha shay'an akalahu, ya kasance in dai sha'awa abu sai ya ci, wa in karihahu, in yake abun bai yi sha'awa ba, tarakahu, sai ya bar. Wannan ladabi ke ne ga an gaice ka ta abinci gidan mutane, abin da ya maka ba kar ka ce komai, gishiri ya yawa kar ka ce gishiri ya yawa, gishiri ya yi kaɗan kar ka gaba in ya zo kar ka ce ku kara a kai, kar ka aibata abinci. Ina ba ta fahimta. Abinci da ya daɗi shi kenan, bai daɗi ba in zai kawo sha'awar ka ci, in ba kai sha'awar ba ka bari, in bai yi kuma rashin daɗi ne kuma da gidan da za ka noma kai ka ce alhamdulillah ka sha ruwa. To zai ka ce gaba ɗaya da kuma ko kuma ka saya abincin da ya daɗi ba ko ka gona ba makamancin haka. Ka ga wannan ke nuna karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyawun ɗabi'unsa. Jiba Abu Hurairah da labarin rayuwar ne gaba ɗaya, ma aba ta'aman qattu, tun da ake annabi bai taɓa aibata wani abinci ba. In yi sha'awar bai kuma yi sha'awar bai kuma bai. وعن جابر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لا تأكلوا بالشمال فإن الشيطان يأكل بالشمال. Manzo Allah ce kar ku ci da hannun hagu, shaytan ne ke ci da hannun hagu. Rawahu Muslim. وعن ابي قتادة رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا شرب احدكم فلا يتنفس في الاناء. Manzo Allah ce sai an ko idan zai sa abinci kar ya numfashi a cikin ƙwariyar da yake shan ruwa ko kofin da yake shan ruwa. An gane ko? Ya yi lamba a ƙasa. وروى الشيخان عن انس ان النبي صلى الله عليه واله وسلم كان يتنفس في الاناء ثلاثه. بخاري ومسلم sun rawaito hadisi daga Anas ya ce manzon Allah yana yin numfashi uku ne wajen shan ruwa. Abin nufi idan ya ɗauki kofin ruwa guda ɗaya kafin mutum ya yi numfashi uku yake, ma'ana idan ya fara sha sai ya ɗan ɗauke kofin daga bakin sa numfashi, sai ya ƙara ɗora ya sha, sai ya ɗan ɗauke numfashi, sai ya ƙara ɗauke ya sha, sai ya sake numfashi ya gama. Ladabin shan ruwa kenan. Kar ka yi kafan kwada kwat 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 ka sha a numfashi ɗaya, sannan kuma kar ka rinka yin numfashi a ciki. Haka nan ba Allah ya faɗa, ko ka gane hikima ko ba gane ba kuma haka za ka yi. Amma waɗansu malamai da dawo masu bincike suka ce hikimomin da ke cikin haka su irin hikimomin da ke fitowa a zahiri, wato ainihin wannan mayar da numfashi da kake lokacin idan kana da wata cuta da ake iya ɗauka wata ta iya fita ta hanyar numfashi, lokacin da kai numfashi a cikin ruwan sai su guda idan wani zai fara zuwa ruwan kaga ka cutar da shi. Ina fata an fahimta. To shi yasa ba a san numfashi a cikin kofin shan ruwa, kuma ko da kake da kuka ko ba za ka yi haka sai manzo Allah idza shariba ahadukum fala yatanaffas fil ina, kada ke numfashi a cikin kofin da yake shan ruwa.
Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Da shi da kasa kuma ya nuna annabi na numfashi so uku. Wa inda Ahmad wa Muslim annahu kana yatanaffasu fi sharabi salasa. Yakan manzo Allah ya kasance yana numfashi so uku ne cikin shan abin shansa. Wa yaqulu, yana cewa, innahu arwa wa abra'u wa amra'u. Haka manzo Allah ya yin numfashi, shan abin sha, mutum ya numfashi so uku ɗin nan, arwa ya fi saka sauƙi da ruwa, ruwan ya fi kashe cikin ruwa idan ka yi haka. Wa abra'u kuma ya fi warkarwa, wa amra'u kuma ya fi tabbatar da lafiya. Wal muradu min at-tanaffus huna ay kharij mahall ina'i. Abin da yake nufi zubar da aka ce manzo Allah na yi yana nufin a wajen kofin shan ruwa. Wallahi inna ma huwa an an-nafs fi nafsi at-ta'am wal sharab. Amma numfashi da aka hana shi ne kai a cikin kofin shan ruwa shi aka hana. In za ka yi shi kai a wajen kofin. ولأبي داود عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أنه وزاد وينفخ فيه. Ya ƙara mana cewa manzon Allah ya hana mutum ya numfashi a ciki, kuma ya hana mutum ya yi busa a ciki, ya busa. Ma'ana kana cikin shan wani abu mai zafi sai ka riƙa hurawa da bakin ka wajen ya wuce. Manzon Allah ya hana wannan. Irin yadda ya hana numfashi haka ya hana hura abinci ko busa abinci da bakin ka, ka bari ya wuce. Wannan kuma hadisi ne da Imam Tirmidhi ya inganta, hadisi ne sahihi. Ko waɗannan kaɗan kenan daga cikin hadisai da suke da alaƙa da babin walima. Akwai wasu daga ciki malam bai kawo su ba. Daga ciki suna nuna mana cewa idan mutum ya yi walima ya zo wani aikin mutane a wurin sai da wani. An taɓa gayyatar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam walima, yana shiga gidan walima din sai ya ga hotuna, sai ya fita. Aka ce me yasa kuka sai ce ba na shi mala'iku rama ba sa shiga wurin da yake akwai hoto, sai ya fice. Da haka idan aka yi mutum walima ya je ga an riƙa hotuna manya manya a cikin bango, yana da uzuri ya fita. Idan aka yi mutum walima ya je ga an haɗu ga kayan abinci kuma ga kayan maye, nan gurin ba sai ya fita ba walima ba ce. Idan aka yi mutum walima ya je ga dukkan wani ila aikin sabo kamar ta kuma maza da mata, shi ma sai ya fita ba wani walima ba ce wanda za a halatta. In dai akwai aikin sabo a wurin mutum ba zai tsaya ba, kai tsaye zai fice ne daga wajen.
Kuma masu sallah su ya fi kamar.
Wa alaikum salam.
Kuma hadisi Abu Hurairah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ba ai ban da abin kuma Ya tarihi da ke nuna ba ku da ya mutu da shekara ta bakwai.
Eh. In zai iya samun labarin wani sauran sahabbai. Ai sahabbai suka zo kuma juna hadisai daga sashen su ya ji daga sashen.
Maganar kufai ne lokacin da mutum yake yana ba kai da a lokacin da kuma zuwa Kaduna saboda mutum bai.
Eh.
Yanzu ba wani alƙawari da kan cewa ba ko ya zo ne. Yanzu ba shi labari. To shi ma ai yin sai da kuka wasu yan mutum da wasu ran da shi ne mutane na wasan. Sai in ana nufin da a lokacin a gaba wani da
Abu Huraira, Abu Huraira bai musulunta ba sai a shekara ta bakwai. Ai shi wannan mutum da ya je garin su ya musuluntar da mutane an ya zauna a cikin gudu. Ba ya dawo ba ya mutu tare da annabi. A shekara ta bakwai a amu takwas shi ne ya taho da waɗanda suka musulunta cikin da Abu Huraira. Ya kawo su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam, ga tambaya na.
Kaɗan da cikin abin da yake so in karanta mana muhimman hadisan don ku ji su cewa in akwai sako mutum ya sani. Farko akwai hadisin Ali bin Abi Talib ya ce sana'atu ta'amun fa da'awtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Na shirya abinci a gidana na karamci, na kira manzon Allah. Fa ja'a fara'atul bayt bisawi ya shigo gida sai ya hotuna faraja kawai sai ya koma. قال فقلت يا رسول الله ما أرجعك بأبي أنت وأمي؟ Ya ce me ya wanda kai bayan da suka har ka zo? قال في إن في البيت سترا فيه تصاوير. Na ga a cikin gidanka din ga wani labule duk da hotuna ne shi yasa ban tsaya ba. Wa inna malaikata la tadkhulu baytan fihi tasawir. An gane ko? Saboda ta zo min ƙoƙarin dalili ne da shi da waɗansu daban masu makamantan su. Abu kuma hadisin da yake samun kanu billahi wal yawmil akhir fala yaqudanna ala ma'idatin yudaru alaiha bil khamr. Duk wanda ya imani da Allah ranar ƙarshe kar ya zauna kan dukkan wani kabbaci na abinci da aka yi mutane kuma ga ana zagayawa da kofunan giya a wajen. Kaga duk inda ake wannan mutum ba zai je ba.
An gane ku? Sannan Abdullahi an karɓo daga Abu Mas'ud Uqba ibn Amir, wani mutum ya kirawo shi Abu Mas'ud, wato sahabi ne cikin sahabban manzon Allah, ya kirawo shi gidansa dan ya je ci abinci. Sai ya ce a tambaye shi suwa ya gidanka akwai ruwa? Qala na'am, ya ce eh akwai. Fa ba an yi da kuma ya ce a to ba zan shiga ba har sai ka kure cikin nan. Fa ba an yi kula hatta kasara sulfa thumma dakala. Sannan daga baya ya shiga. Wannan nan da ya rawaito kuma bin sahihi. Al-imam al-Awza'i ne da cikin manyan malaman sa ya ce la ne mutum wa ruwan fiha qabr wala mai za ba ma zuwa dukkan garin da yake akwai kayan kiɗa a cikin da ganguna ba za mu ji ba. Kuma sauran ƙasar da dama na sahabbai wanda suke nuna haka. An gane ko? Ba ku wani lokaci za mu yi gaba da gaba ko? Babul qasmi. Wannan babu yana magana ne dangane da rabon kwana. Idan ka gani walima ya wata sabuwar gidan kenan bayan ta da. To tun da ku ta zo sai kuna hajar ce to sai a faɗin yanzu an gama walima ya za a raba kwana. Babu qasmi. An Aisha radiyallahu anha qalat: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقسم لنسائه فيعدل ويقول: اللهم هذا قسمي فيما أملك، فلا تلمني فيما تملك ولا أملك. رواه الأربعة وصححه ابن حبان والحاكم، ولكن رجح الترمذي إرساله. Wannan hadisi an karɓo daga Aisha, Allah ta kare da gare ta. Tace: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqsimu nisa'i. Manzon Allah ya kasance yana rabon kwana daidai wa daida wa matansa. Fa ya ajibu sai da yayi adalci ya daidaita su. Wa yaqulu, daga baya kuma sai ya ce: Allahumma hadha qasmi fi ma amliku. Ya Allah, wannan shine rabona cikin abin da nake iya mallaka. Fala talumni fi ma tamliku wa la amliku. Kada ka kama ni cikin abin da kai kadai kake mallaka, ni ban iya mallaka shi. Wannan hadisi rawahu al-arba'a, malaman hadisi huɗu sun rawaito, wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Ibn Hibban da Hakim suka ce hadisi ne sahihi, ولكن رجح الترمذي ارساله. مثل الترمذي يقول حديث من مرسل. Gaskiyar al'amari ko hadisi ne mursal, mursal kuma hadisi ne da'if. To sai dai ɓangaren farko na hadisin wannan ya inganta a cikin wajen hadisan daban, kamar cikin Bukhari da sauransu. Misali cewa manzo Allah ya kasance yana raba kwana kuma yana yin adalci, wannan ya inganta. Amma wannan magana da yake Allahumma hadha qasmi fima amliku fala tamliku fima tamliku wala amliku, wannan da'ifi ne. Wato shi kasan farko na zuwa nan nan da rabon kwana kenan tsakanin matansa. Duk da cewa Ubangiji ya ba shi dama inda ba zai raba din ba, inda ya raba babu laifi a kansa, amma tare da haka yake rabawa. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم قال: من كان له امرأتان فمال الى احداهما جاء يوم القيامه وشقه مائل. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man kana lahu imra'atani, wanda yake yana da mata biyu, famala ila ihdahuma, ya karkata zuwa ɗaya daga ciki, جاء يوم القيامة، زي ranar tashin kiyama, wa shiqquhu ma'il, sai da cikin tsagin jikinsa ya karkace, ya fita ko yana tafiya a lankwasa haka, ko ya faɗi kasa yana jansa, ko yana tafiya a karkace, ko ya ce sai cikin tsagin jikinsa wato ya zama paralyze, ya sanya ya abin da gaba ɗaya da alamar cewa to bai adalci ba, yana tafiya da gefe ɗaya a duniya, yana tare da ɗaya ce daga cikin matan ba ruwan kyakkyawa. Ina fata an fahimta. To kenan wannan na nuna wanda yake da mata biyu, wanda yake da mata uku zuwa huɗu, ya zama tilas kenan mutum ya iya cikin ƙoƙarin wajen kwatanta adalci. Wato yin adalci kenan wajibi ne. وعن انس رضي الله عنه قال: من السنه اذا تزوج الرجل البكر على الثيب اقام عندها سبعا ثم قسم، واذا تزوج الثيب اقام عندها ثلاثا ثم قسم. متفق عليه. Wani hadisi shi kuma an zo daga Anas bin Malik, Allah ya kare ta gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, ba Anas bin Malik kai da kansa ya ce Min as-sunnah, idan sahabi ya ce kaza na daga cikin sunna, yana nufin sunnar annabi kenan, daidai da hadisi marfu'i kenan. Min as-sunnah, yana daga cikin sunna, idza tazawwaja ar-rajulu dhikra, idan mutum ya auri budurwa yayin da ba yana da wata matar, ala sayyid, a bisa ga matar ta gida ta za a kama inda ha sab'an, zai zauna wajen budurwar na har tsawon kwana 7, kuma kasama, sannan sai zo ya rabon kwana. Wa idza tazawwaja sayyiba, idan kuma ya auri bazawara, aqama indaha salatan, to zai zauna har kwana 3 wurinta, kuma kasama, sannan sai zo ya rabon kwana. Abin da in kana da wata mace a gidanka, sai aure, sai aka kawo maka amarya. Daga ranar da amarya ta shigo gidanka, in budurwa ce, tun daga wannan daren har ka kammala kwanaki 3 kana tare da ita. In bazawara ce, tun daga wannan daren har ka kammala kwanaki 3 kana tare da ita. An gane ko? Bayan kwana 7 ɗin budurwa sun kare ko kwana 3 bazawara sun kare, sun makasa masannin sai a zo a yi rabon kwana. Ga wani lokacin sai ya zauna tare da su don su tattauna yadda za a yi rabon kwana. Ba shi ne zai ce mun ka zama ga damar rabawa ba, zai zauna ne shi da su su yi shawara su yanke abu ɗaya. To wanda ta gama kwana 7 ko wanda ta gama kwana 3 ta, yanzu kuma sai magana rabon kwana. A ra'ayin ku kwana nawa ya kamata a yanke? Kwana ɗaya, kwana biyu, uku uku, yadda kuka yi shawara tsakanin ku da juna. An yanke kwana 3, kwana biyu za a rinka, ko kwana ɗaya ko kwana uku, kun riga kun yanke wannan, an kai wannan matuƙar. To abu na gaba shi ne daga ina za a faro kirgar? Da wurin gida za a faro ko daga amarya za a faro? To da kuma gida sun kan su ce haka ko ina aiko ka faro daga can, sai ka koma ɗakin amarya kenan, ya ƙara kwana 2 kuma yanzu kuma a ci gaba da kwabi biyu kenan. In amarya ta ce a'a, ita ba komai, kuma sai faro daga ɗakin uwar gida, haka kuma ya halatta. In suka yi rigima ko wata ce daga wurin za a fara ta ko ta yi kuri'a, wanda kuri'a ta fara za a fara daga wurin su suke ta fara daga wurin ta. Ina ba ta kun bai. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan lafzin Bukhari. Na'am.
Wala ta kuma ta koyi da biyu ba. Don wannan bayani kuma ya kan lafiya kan masu.
Ko da ba biyu ba ne ba haka za a ko da uku ne haka. In dai aka zo za a sauke lissafin abin nan, kana nufin sun zama sun kai uku, to ne kuke jin zai faru da uku ne?
Yawa. Shi ne muke nace waye abin nan aure uku ko gida uku kenan ba.
A idan mata wanda za a zo gida ga yanke nan?
Wannan gida kullum gida.
A ai wannan yadda muka saba faɗi ne a cikin yare mu ce uwar gida. Yadda muka saba faɗa ne kawai dan a bambance tsakanin matar farko da mai biyu da kuma ta ƙarshe. Shi ne kawai za a ce uwar gida, amma ba wai don sabon wani haƙƙi ba. Eh, don haƙƙin su ɗaya ne. Dan waɗansu da an ce wanke uwar gida ce, to kuma sai su ɗauka ta zama ita ce wuƙa da nama ke hannun cikin gidan, sai abin da ta tsara. To mulki za ta yi kuma in ba wasu kuma za a ce kawai da mijinta kuna tare da su mutu muka ƙwace. وعن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لما تزوجها أقام عندها ثلاثا، وقال: إنه ليس بك على أهلك هوان، إن شئت سبعت لك، وإن سبعت لك سبعت لنسائي. رواه مسلم. ما hadisi yana da matuƙar muhimmanci da fahimce shi. An karɓo daga Ummu Salma, Allah ya kare ta gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya aure ta a kama inda ha salasa, ya zauna kwana 3 wurin ta. Wa qala, sai da ita: innahu laysa biki ala ahliki hawanu, ki kwantar da hankalinki, ba ki da wani kaskanci a wurin mai gidanki, ke ba kaskantacciya ba ce ba. Kar ki ɗauka ke babba ce, kina da shekaru kuma za ki wulaƙanta dinkin lokacin na ba haka ba ne. Laysa biki ala ahliki, ahliki in wani nufin kansa, hawa min kaskanci ko wulakanci. An yi kwana 3 ne zai fita, sai tanki riga sai ya zai fita, kuna ganin sai an ƙara kwanaki, ya za a kwana 3 a fita? Sai maza Allah ya faɗa wannan magana. Sai kuma ya ce in ki ku tabbatu laki, in kina so kuke ne sai kika muku kwana 7. Wa in tabbatu laki, amma in suka muku kwana 7, tabbatu nisa'i, kuma dukkan sauran matan ko ku sa muku kwana bakwai bakwai.
Domin sai dai ku samu komai muke na mutunci da amarya ko ba haka ba ne ba. Dan idan aka kwana uku aka tafi duk abin da aka raba za a bai, amma idan kuka ga an yi ko sauran sai an yi bakwai, kaga ba ku samu wani ni da ba ke. Wato abin da hadisin wannan yake nuna wa, idan da mutum ya je ɗakin wato matarsa ta biyu wanda ya auro, mukaddara da zai rasu ya yi kwana uku, sai take ita kuma suna son ta ƙara wasu kwanaki. To idan har aka ƙara wannan kwanakin ba aka ƙara, to wannan haƙƙinsa na kwana uku ya wuce kenan. Sai a duka mai aka ƙara masa kuma sai sauran sai a ba to kuma a ci gaba da lissafi a haka. Kaga ta rubu ne haƙƙinsa na kwana uku da ya kamata su samu. Amma in aka tsaya a kwana uku ta yanzu kuma sai a zo a yi lissafin kwana nawa za a rinka yi, duk abin da aka bai kowa kuma za a ba shi. Shi yasa musalla ce ce in ki ita sabbatu laki, in kina so zan ƙara samu da na bakwai. Wa in sabbatu laki, in kuna ba ku kwana bakwai, sabbatu lil nisa'i, to duka sauran ba zan ba ku bakwai bakwai kenan, kin ga ko ku samu uku ba. رواه مسلم. وعن عائشة رضي الله عنها أن سودة بنت زمعة وهبت يومها لعائشة، وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقسم لعائشة يومها ويوم سودة، متفق عليه. أنكر حديث عائشة سودة بنت زمعة ta bayar da kwananta ga Aisha. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zama yaqsimu da Aisha yawmaha wa yawma Sauda. Yana zuwa Aisha kwana biyu a jere, sai kwana nata, sai kuma wanda Sauda ta ba ta kyauta. Ita Sauda ta suka ya ce kwanan ne an zo a bar ma Aisha. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. A cikin ne idan mutum ne ta bayar da kwanan ta ga wani, ya halatta a karɓar ko ba ta karɓa? Ya halatta. To amma a nan kuma aka ce sai in mijin ya yarda. Idan ka zo ɗakin ka ce a ka ga mun yau ki ƙyale mu kwanan na zo da wani. Idan miji ke ban karɓa ba, ni ban yarda ba. To babu yadda zai. Amma idan ya yarda ya je, sai shi kenan magana ta kare. Sai a kuma da wasu kin samu kyautar kwana da wurin wanda ta miki ihsanin kwana. An gane ku? Ya yi lamba daga kasa ya ce kana Saudatu radiyallahu anha awwala imra'atin tazawwajaha an-nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da Khadija. Ita Sauda din ita ce farkon matar da Annabi ya aura bayan rasuwar Khadija. Wa kanat inda Sakran ibn Amr, ta kasance wurin mutumin da ya kira Sakran ibn Amr, ta tuwfi anha, sai ya mutu ya barta. Haka wasu malaman tarihi suka ce, waɗansu suka ce a'a, da Annabi ya aure da Khadija ta rasu, wanda Annabi ya aura ita ce Aisha. To amma kun da yarinya ce tana yar shekara 6 ba ta riga ta tare a gidansa ba. Bayan ɗaura aurenta, kafin tarewarta sai ya aure ita Sauda bintu Zam'a. Ina fatan kun fahimta. To daga baya bayan Sauda ta zo an tare ita, sannan sai Aisha kuma daga baya kuma ta zo aka tare ita. Shi yasa waɗansu sun san lissafi sai su ɗauka an riga ɗaura auren Sauda kafin Aisha, amma an riga ɗaura auren Aisha ne kafin Sauda. Wannan shine tarihin da yake daidai. Bari mu karasa, ku yi haƙuri in mun faro gaba mu karasa. وقد أخرج الترمذي عن ابن عباس أنها خشيت أن يطلقها. Abin da ya tabbata shi ne ita sai da ta ji tsoron manzon Allah ya sake ta, an yi tsallaka har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai take la tukallikni, abin da nake so kar ka sake ni, wa amsikni, ka riƙe ni a matsayin matarka, waj'al yawmi li Aisha, rana ta ta tafi ka goma Aisha. Fa fa'ala, sai manzon Allah ya aiwatar da haka. Fa nazalat fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Farkon ayar shi ne wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, ko fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair wa uhdirat al-anfus ash-shuh wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafurur rahim. Wato ayar tana cewa idan mace ta ji tsoron mijinta zai saba mata, ko ta ji tsoron mijinta zai kawar da kai da barinta, kuma ita ba ta son tarbi, kuma ta ga saboda yau da gobe ta riga ta fita daga ransa, kuma ita ba ta son tarbi, to babu laifi su haɗu da mijin su sulhu.
Ka riƙe ni a matsayin matar kar ka sake ni, dan ba na so ya kasance na zama matsala da aure. Kuma kila yadda na saba da kai ba zai zo zuwa gidan wani in je in zauna. Amma kwana na na bar su je ka zabi wanda za ka ba. Ke wani ma in ka gana maka sai ni, in ka gana maka sai a bari, ni na sai zo in dabbar kai na ko iya ta iya na sai da ko ya na sai da ko ina da jarin da zan ce da kai. Amma so nake kawai in amfana da cewa kai ne ita abin da kawai ke ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar zai sake ta, sai ce ba na son a ce ba kai ne miji ba, ka riƙe na a matsayin miji, amma na ya ma kwana, na ya maka cewa. Kaga ne shi ne sulhu. Dama abin da yake nufi sulhu, kowa bai samu dukkan bukatunsa ba. Shi inda buƙatar sa ne ya sake ta, ita kuma inda buƙatar sa ne ta samu haƙoƙin da sauran mata ke samu. To za ta kai ka sake ta, kaga buƙatar sa biya wuce. Sai kuma ba za a raba kwana da ke, kaga ta buƙatar ta ba ta biya gaba ɗaya ba ke. Ina fata an fahimta, ta aka haɗu a tsakiya. Shine fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, babu laifin su sulhu wa tsakanin. Sai kuma Allah ya ce wa sulhu khairun, yin sulhu shi ya fi alkhairi sama da ce a rabu. Yin sulhu shi ya fi alkhairi. Wannan kuma tana faruwa ne galibi idan an manyanta. Idan ya kasance mutum na tsaya tare da miji, an riga an manyanta, an kai wani shekaru. Shi kuma yana da sauran cewa yana son ya ƙara aure, amma saboda manufar haihuwa ko wani abu makamancin wannan. To amma yake samun irin wannan matsala. To ita kuma yana cewa ce suna da aure ya kurkun asiri sama da su ba su. Duk ko sun san da shi auren ibada ne, shi yasa yake da muhimmanci. Ɗaya daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi zai zo zauna a kan firashi mawaki ke cewa zan yi juni wala uridu an amuta ajiba. Yace ku yi ku kullu mu aure, ba na son mutu ina gauro. Yana kan ku sai aure. Da ku samu mace amma a kulla aure ko da zan mutu da ya mutu na da mace, kada sai na mutu ina gauro. Lallai dole na cikin garabi ke. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akwai masu ganin cewa wanda su za su iya sai da kwanansa domin su shiga ɗakin har tana iya yiwuwa.
Akwai waɗanda suke cewa mutum na iya sai da kwanan ta wa mijin sai je ɗakin wata, ma'ana yanzu shi ne ke da sha'awar zuwa ɗakin wani, kuma da ka'ida ba zai je mutum da yawa ranar ki ce. Sai ki ce in dai za ka je ka sai dai ka bani kaza, ni yanzu da wanda suke. An gane ku? وعن عروة رضي الله عنه قال: قالت عائشة رضي الله عنها: يا ابن أختي، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفضل بعضنا على بعض في القسم من نفسه عندنا، وكان كل يوم إلا وهو يطوف علينا جميعا فيدنو من كل امرأة من غير مسيس حتى يبلغ التي هو يومها فيبيت عندها. أنت عروة ابن الزبير ya ce Aisha ta ce da ni: yabna ukhti, ya kai dan yar uwata, dan yayata, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya da mutum ya tabbata da shi ya kasance la yufaddilu ba'dana ala ba'd fil qasm, baya fifi ta sasu ma kan sai da zuwa kwana yadda zai wanke haka zai wanke, baya fifi ta wata kan wata. Min nufsihi inda na iya tsawon zaman su tare da mu. Wa kana kullu yawmin illa huwa yutufu alaina, da wuya a cikin wani yini ya wuce ba sai manzon Allah ya zaga mu duka matansa jami'an gaba ɗaya, fa yadru min kulli ra'sin min ghairi masisi, kowace mace zai je ya kusance ta amma ba tare da saduwa ba. Ma'ana zai shiga ɗakin ta ya zo a yi hira, a yi wasanni, sai sun gace ta yi duk abin da namiji yi da ƴa mace amma ban da saduwa. Haka yake yi a kullum hatta ya bulu wallati huwa yawmuha, har da ƙarshe ya je ɗakin da wannan a kullum kwana da wannan ne daga lokacin kuma sai kwana a wancan ɗakin. Wannan bai kuma in kana da biyu don ka shiga ɗakin wata kayan shi kenan. To ka shiga ɗakin ka kuma ka sumbace ka kuma duk kayan shi kenan. Ba wani laifi. Abin da za ka yi shine kar ka yarda ka sabu da ita. In ka sabu da ita ka ha'ince ta kenan don ranar wata. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa lafz lahu wa sahahahu al-Hakim. A wata riwaya da ba ta cikin nan Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi yawmi ghairi, manzo Allah ya kasance na shigowa wurina a yinin da ba na ba ne ba, bai na minni kullu shay'in illa jima, duk abin da yake so wani yana samu jima'i ne kawai bai. To inda wannan ha'inci ne manzo Allah zai ha'inci, amma kan mutum an yi gudu kyaftawar ido fa, kyaftawar ido manzo Allah da waye Abu Lubaba ne ko waye yake wa manzo Allah da ka san kana so a kashe wani ka kinta min ido ne yake haka manzo Allah ai baya ha'inci, ya yi ne ka kashe shi sai ne ga wuce na ga wuce na, amma in kinta ma ido ya amintu ba ni sai a kashe shi ba, sai na kinta ma ido na yi ido ka kashe shi. Kiftawar ido in bai halatta manzon Allah ba zai ba. Magana ido da gira ya kada maka inda halatta ba zai ba. To kaga ake kenan wannan yana nuna kenan dan mutum ranar kwanan wanda ya shiga ɗakin wanki matuƙar da kuma iya da kowa to ba ne kuma da ko na bukatun mukan ɗauka da zafi a ce kar ka shiga ɗakin ɗaukin magana ko ta yi sallah ba za ka amsa ba kuma yanzu ba ɗakin da ba ne ba ko wani mai ɗaki ne ba ka amsa ta abin ya yi zafi da yawa. Akwai karantarwa da suke haka, to shi yasa dole karantarwa sai an koma kan hadisi. Duk da mutum kan hadisi da wani ya fahimta hadisi ne da ya kamata. Kaga akwai wanda yake cewa kun zo ne ya ta hanyar sai ya tsara gida uku ne, matan uku ne, sai ya karya goro gida uku, wannan na wanta, wannan na wanta, wannan ya ce haka. Ya ce maka haka. Goro kuma sai ka tsara gida uku. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله ولمسلم أن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا صلى العصر دار على نسائه ثم يدنو منهن. عائشة تقول من الله يا كسن إذا يا صلى العصر ya dawo gida sai ya bi dukkan ɗakunan matansa, ya shiga ɗakin wannan ya zauna a yi hira a yi wasa da dariya, ya shiga ɗakin wannan ya zauna a yi hira a yi wasa da dariya, ya shiga ɗakin wannan, haka yake dukkan ɗakunan matansa sai ya bi. Kaga da a nan gurin abin da duk za mu fahimta a cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kaga kenan ba ranar kwanan wanda ba kawai ake yin ka. Dan kar wani ya zo ya ɗauki wannan dama a ranar wani, amma a ranar wani kuma za a yi. Alal misali ranar da kuke ɗakin kande, ranar kan wato za ka bi dukkan sauran ɗakuna a yi wasa da dariya, idan an yi ka tare manzo Allah kuma na shiga bayan da ana wasa da dariya, amma ranar da ake ɗakin wanka kuma ka ki shiga. To yadda ka bi a ɗakin ka kuka dukkan ɗakunan, to ranar ɗakin wanka ma ka shiga dukkan ɗakunan mana. Dan kai wata ranar da kuka ki shiga a nan kaga sai kun yi haifar da ne abin da rikici a tsakanin dan su mata akan wannan abin duk dole su mutum a kan kishi ba da dole tana lura da komai kai to ha su duka misalin shadidan ba sa hisabi yasir mai tsanani suke akan wannan sauran abubuwa duk sun iya yawa su kai da kai akan wannan, amma akan kishi a ba ja da bayan wannan kan. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يسأل في مرضه الذي مات فيه أين أنا غدا يريد يوم عائشة. Manzo Allah sallallahu ya kasance yana cikin cutar da ya mutu cikin ta, sai ya rinka tambaya yana cewa aina ana gadan, gobe ina ina ne? Sai ce kana ɗakin wanki. To bayan wannan gudun ba ko yake a ce ga ranar da yake ɗakin Aisha sallallahu alaihi wasallam. Yuridu Aisha, yuridu yawm Aisha, yana son da ya gano ranar Aisha. Fa ayu lahu azwajuhu fi haythu ja'a, sai matan da suka yi masa izini cewa ya zauna duk inda ya ga dama. Fa kana fi baiti Aisha, daga nan sai kai ya zama a ɗakin Aisha, aka ci gaba da zuwa sana har Allah ya karɓi rayuwarsa. Sun fahimci yadda yake kwaɗaita zuwa ɗakin ta, amma tare da haka ba da lafiya kuma sai ya dukkan ɗakuna sai mutu. Me yana ke cewa mulkin kama karya. Amma daga baya sai ne mai izini ku yi izini mana ajiya ɗakin Aisha a yi jiya ta in huta ba zai iya shiga kuma ba. A wajen ruwayan kamar a cikin abin nan da bakan da wani sa an nuna har ma su da Fatima cikin ya bai. Sai su ce ku to kai mahaifina. Ko yi nan ko yi kan da ba da lafiya. Wanda su da Allah an aikin wanka ko kuma kiyasi wa kana da yake an ko. Ko ya kuma ne na aiki da.
Sannan matan suka yi suka ce to sun yarda sun bar mu Aisha zuwa zauna ɗakin Aisha. To a nan Allah ya fara rayuwarsa. Wannan yana daga cikin abin da yake banci ummu na Aisha din tana alfahari da cewa manzon Allah ya mutu yana tsakanin ƙirji na da iyala, ma'ana ina tallafa da shi. Take cewa duk cikin mata ba matar da za ta ji cewa ta tsallake annabi a jikin ƙirjin ta Allah ta rayuwar ta sai kuma aka binne shi kuma a ɗakin ta. Daga duk wanda na cikin kalmar ummu na Aisha. Muttafaqun alayh. Yasa komai za ka haƙuri da za ka yi kuma sauran da suka haƙuri ba shi kenan ba, in ma an yi haƙuri in ba ya haƙuri ba, ba dai lokaci ne zai wuce ba, ba ko mutuwa za ta zo ba, dukkan ba za mu zama ko ba kabaru kana. وعنها قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا أراد سفرا أقرأ بين نسائه فأيتهن خرج سامها خرج بها معه. An karɓo daga Aisha Allah ta kare da gare ta take annabi ya kasance idan yayi nufin tafiya aqra bayin nisa'ihi yakan yi ƙuri'a tsakanin matansa. Fa ayyuhunna kharaja sahmuha duk wanda rabanta ya faɗo cikin wannan tafiya din kharaja biha ma'ahu sai ta tare da ita. An gane ko? Yin wannan shine yafi dacewa da sunna. Akwai malaman da suke ganin wannan hadisi ba za a aiki shi yanzu ba, mana ba za a yi ƙuri'a ba, sai mutum ya zaɓi wanda yake ganin zai fi masa amfani wajen tafiya. Shi da kanka kasuwa ne zai tafi wannan ta yi makaranta ta iya rubutu ya ta yi lissafi sai tafi da ita wanda ba ta iya rubutu ba. Haka yake suka ce fa ko da cikin malaman fiqh. Kila a'a wance a tafi da ita shi ya fi sauƙi saboda ba shi da yaro da take reno, in an yi tafiya da ita ga ita ga yaro da take reno nauyi zai yawa, sai a bar ta, sai a bar mai reno a gida su ci gaba da kula da yaro a tafi da wanda ba kuma da take reno. Haka wasu malaman suka ce. Sai suka ce a'a wance kan ba su cancanta a bar gida a hannunta ba. Dole barin gida lokacin da miji baya nan yana buƙatar mace mai nutsuwa mai sanin ya kamata kila za a yi baki cikin danginta, kula da yara, tura su makaranta. In an bar wancan kan ba za ta iya ba, amma wancan za ta iya wannan dama. To in zai mai wanda ba za ta iya ba, tafi da ita tafiya. Sai a bar wanda za ta iya. Haka wasu zuwa da suka fara cewa wannan kurkun ya kowa ya kowa ya kowa ya kowa ya kowa. Amma alƙadi Abu Bakar Ibn Arabi yake cewa ni na san malikiya ba ke da kuri'a ba, kuma ni dan malikiya ne ce, amma wallahi a nan ba su da hujja, tun da annabi ya yi kuri'a sai mun yi. Alƙadi Abu Bakar Ibn Arabi al-Maliki. Idan mata suka ce a'a mun ya je kada wanke, su uku suka ce mun ya je kada wanke, ba magana kuma kuri'a. Dama ana kuri'a ne ana rigima. In kun yi yarjejeniya wannan zuwan zan je umra da wanke, in aikin hajji ya zo zan je da wanke, kaga ba maganar kuri'a a nan gurin, duk sun yarda. In kun yi yarjejeniya kun gani mai yawan tafiya ne, to a wannan tafiyar zan tafi da wanke, tafiya ta gaba in je da wanke, tafiya ta bayan wannan in je da wanke, sun yarda da wannan, kaga nan ma duka ne ba kuri'a. Amma kun yarda ne ko sai ta ce sai ka tafi da ita, kai kuma inda ka yi ka ce ba zan tafi da kowa ba, kuma nan gurin ba wanda zai maka ma ce ka tafi da mace. Inda rigima take kai kana son tafiya da mace, su kuma sun yi yarjejeniya akan ɗaya daga cikin nan mai ƙuri'a za ta. وعن عبد الله بن زمعة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا يجلد أحدكم امرأته جلد العبد. رواه البخاري. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗaya daga cikin ku ya daki matarsa irin dukan da ake wa bawa. Bukhari ya rawaito wannan hadisin da ya rawaito ya masa babu, ya ce babu ma yukrahu min darbin nisa'i, babin da yake nuna makaruhi ne dukan mace, da haramun aka yi ba, amma in an doke ta an yi makaruhi. Yana nufin a dake ta sannan a wannan ranar mutum ya ce zai kasance ta, bayan ya mutu dukan ta ya kuma alamai ce zai kasance ta. Ba a ƙarshen hadisi na manzo Allah ya ce kada daga cikin ku ya daki mutum irin dukan da ake wa bawa, sannan dare kuma ya je shi yana son ya kwanta da ita. Bai abin nan ba kenan. Saboda haka dai abin da hadisin ke nuna wa idan an kwatanta da sauran hadisai, shi duka din shari'a ne ta ba da dama a yi, to amma kar a yi su mai tsanani irin dukan da ake bawa ko dukan da ake wa dabba. Wannan kenan. Sannan in za a yi a nisanci fuska kamar da muka faɗa. Sannan kuma in za a yi kar a yi wani za a sa a A haifar da karaya ko targaɗe, sai dai a yi wani jiki zai ji zafi, amma kare yanzu an ji jiki. Kuma dukkanin da dai suka ce barin sa shi ne ya fi yin sa. In kaga an yi wuri ya kure ne ko da babu wani abu sai an jarraba kowane magani bai yi amfani ba, to sai a kan taɓa shi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Suna irin matasan da za su kawo ma mutum katin da ya walima sai ga a cikin rana da walima da rana.
Wanda idan mutum da yanka so babu ne, mutum ya yi taɓa fati rana kaza kuma walima rana kaza. Fati ɗin kuma dama ba kiyaye adabu shari'a a ciki ba, ba da wani amfani mutum. Mun ce ba tambaya da waje. Matsayin ne? Eh. Ya halatta. Kana ganin kai a magana ko mutum da zai shiga ba? A ba za ka yi faɗa yana da faɗa da mutum ya kula da faɗa ba faɗa ne. Ya taɓa jin wani abu, duk yadda aka yi tambayar nan ba su zo ba ka san ya taɓa jin wani abu. Yawanci mutane da wani tambayoyin da mutum ya zo masa to an taɓa cewa wani abu kila a ƙasa. Da wata yana da labarin an taɓa cewa wani abu sai mutum ke jansa. Cewa ne. Idan mutum yana talata, waye yake haramun ne dan in yana talata ba zai je ba za su yi ɗaki ko koki da zai nasu duk wanda suka fara ya halatta. Ba a cewa dole sai a ɗaki, ba a cewa ko dole sai a ɗaki. Ina iya kawo ka sai ka samu gani ka kawai ɗakin da aka yi ɗakin shi kuma duk wani yake ka tsara ko a kai da yake tsara gidansa.
Kuma ana kawo hujjar ta an lokacin da ake azumi ne wani ba suna zuwa wani.
To wannan mai zai da zai hal ya duba wannan hijja? Abin da zai kafa hujja cewa manzon Allah shi ne yake zuwa ɗakin mata ba kuma suke zuwa ɗakin sa. Sai muka ce an ji wannan manzon Allah haka yake aiki kaɗai na manzon Allah yana nuna wajibi kenan? Ba ya nuna wajibi. Inda ake ɗaukar wajibi ko mustahabanci shi ne ƙarƙashin umarni, inda umarni annabi ya cewa ku je ɗakunan matan, kaga ya ce ku je, to sai a ce ba za ku yi kurata ba kai za ka yi. Amma ba hadisi ko da inji da aka ce haka. Wa kullu billahi la tija wa anna yadullu ala mutlaq al-jawaz, abin da kai kuma ya halatta. Sannan duk da zai yi wannan Allah ba ya kurata ma. Bugu da kari kenan shi ba ya kurata ɗaki. Kuma wanda ya danganci shi ne ɗauke da yadda ya ɗauke su wajibi ba. Amma bai haramta wa mutane ba suna da su. An gane ku? Yawwa, kar mu cewa mutane bai halatta mu yi kaza wani kuma ba mu da nasi a kai. Shi dangin ababen da suke halal su ne suka fi yawa cikin musulunci sama da dangin abin da yake haram. Shi yasa idan mutum yana aikata abu yana itiqadin halaccin sa ba ka cewa kawo mun hadisin da yake halal ne, amma kai da kai da auren haramci kai za ka kawo hadisi. In kai ta hadisi ko ayar da kuma haramci to dole ka kawo su sunan su ne halal. Saboda dangin halal in kuka za ka kawo ayoyi su kuma shiga maka su ba za ku iya ba. An yi kan da cikin aikin hajji ko da wani sahabi da ya zo manzo Allah sun yake cewa menene abin da ya halatta mutum ya yi ihrami da shi, da manzo Allah ya ga abin da ya halatta din yayi yawa haram ne kaɗan, sai ce mai aikin hajji bai halatta ne ya yi ihrami da kaza, da halatta ne ihrami da kaza, da halatta ihrami da kaza, sai shi sauran da duk da wannan jaro ne halal, saboda haram din zai yi kididdiguwa amma halal ba za ka iya kirge su ba. Shi yasa tunda ba ka kirguwa shi yasa ba ka buƙatar wani sai ka kawo aya ko hadisi a kansu, amma haram ne kuke buƙatar kawo aya ko hadisi a kai. Ina ba ku fahimta. Da haka sai wani ce bai halatta ba a yi ka sai a ce kawo hadisi ka da yake bai halatta ba a yi talaka. A'a, ni hujja ta annabi bai yi talaka ba, a wannan hujja kuma ba za ta wadatar ba. Domin yin talaka din wani dangi ne na ko lokacin da haram ko halal. A dangin ibada ne idan aka ce Me yasa kace kaza haram ne? Sai ka ce dan annabi bai taɓa yi ba. Sai ce irin mun kai dai ibada kan ba a fara ta sai annabi ya fara. Amma dai yin abu ne ko na sha, wannan annabi ya taɓa ci bai taɓa ci ba, sai ka ce ba ba ka da wani aiki dan annabi bai taɓa yi ba a dangin abinci, dangin abin sha, dangin gidan kwana, waye. Ba ka da wani haramci dan annabi bai taɓa yi ba. Saboda menene? Sai in kana da da yake haram, amma rashin yin sa ba ya haram. Ina ba ta fahimta. To wannan yana da kyau mu fahimci wannan a matsayin ƙa'ida. Kar wani ce ya ce kawai dan annabi bai taɓa yin talaka ba, yanzu wanda ya talaka ya zama haram, kuma idan mutum ko ɗakin da talaka sa bai yi daidai ba, sai su ne ya talaka sa a yanzu ɗakin ta. Ha, to kaga idan ka kawo wannan abubuwan dama za su faru kenan. Ma'ana ma ko da halatta na ka kusanci mata wajen a ɗakin ta ne. Ko ba haka ba, kuma ya ka kawo wani da mutum kafin su kare da halatta ne ya kusanci ta har sai wani su kare kuma ɗakin ta ga ɗakin ta sannan, ko ba haka ba? Kaga wannan kuma sai mutum ya daina ba.